Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abin da ke sa a kafarta ma mutum zunubansa a kankare masa su, akwai addu'a na mutanen kirki idan suka yi sa zuwa ga wani bawa. Yana da kyau ƙwarai da gaske, na farko ka yi ƙoƙari kai ka zamto mutumin kirkin da Allah zai amshi addu'anka, sannan kar kai ƙasa a gwiwa. Duk wani mutum da kaga akwai siffa ko alama ta tsoron Allah a tare da shi, kuma yana da ƙoƙarin riƙo ga shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawaita bauta, babu laifi idan ka sa shi ya roƙa maka Allah gafara. Wannan ya faru a rayuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai bishara da suwan Uwaisul Qarni, sun kuma sa ya roƙan musu Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya roƙan musu, ya sa su su roƙe shi ya roƙa musu Allah gafara. Da haka yi ƙoƙari ka zauna cikin mutanen kirki, ka rayu tare da su, kuma idan ka ga alama wani mutum yana da nagarta, babu laifi bayan kai ka tashi ka yi taka addu'an, ka yi ƙoƙarin bin Allah, ka sa mutanen kirki su roƙa maka Allah gafara. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.